Radio FM Bauchi da ma masu kallon mu a zaurukan sada zumunta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun kama mu ne ta cikin shirin Matambayi Baya Ɓata, kamar yadda ya saba zuwa muku a duk mako. Shirin da ke wato amsa tambayoyin ku masu sauraro, da a zangon farko muke komawa ga malam domin yin tsokaci. Zango na biyu akwai tambayoyin ku da kuke turowa, mu karanto su wa malam ya baku amsoshin ku. Zango na uku mu kuma buɗe muku layin waya ku kira ku yi tambayoyi kai tsaye. Lokaci bayan lokaci mukan shigo da zango na huɗu, wanda shine shirin ma ya canja salo kacokam. A duk lokacin da jihar Bauchi ta yi wani babban kamu na wasu malamai ko wani ɓangare ma na rayuwa, malam yakan gayyato su domin a tattauna, al'ummar jihar Bauchi su amfana da ilimin da suka zo mana da shi. To a yau ma hakan ta samu, malam ya zo mana da baƙi, kuma la'akari da cewa shi ma malam wani lokaci yakan rikide ya zama ɗan jarida, mukan iya komawa mu bar ku da shi mu ji baƙin da aka zo da shi, tambayoyin ma kuma ya ci gaba da yin su. Idan lokaci ya ba mu dama, za a je ga zango na biyun ko kuma na ukun da za a buɗe muku layi ku kira kai tsaye ku yi musharaka da baƙin namu. Yau shirin na musamman ne, ba ni ɗaya zan gabatar ba. An je zango na ukun, Aminu Harsanu Guyaba abokin aiki zai dawo ya buɗe muku layin waya ku wato kira kai tsaye. Zan ce mu uku ne ma yau, malam a matsayin mai gabatarwa ne, da haka bar na mayar da mu ga shi Dr. Ibrahim Adam Umar Disina mu ji baƙin da aka zo da su da kuma yadda shirin zai kasance. Akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ‘Yan uwa masu jin mu, ganin mu, sauraron mu ta wannan kafa mai albarka, Albarka Rediyo da ke da adireshi 97.5 a nan cikin garin Bauchi. Ina ƙara jaddada mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina kuma ce muku barka da warhaka. Kamar yadda Malam Muhammad Sani Ma'azu ya yi shimfiɗa cewa lallai shirin zai ɗauki wani sabon salo ba kamar yadda aka saba ba, gaskiya ne. Gaskiya ne cewa yau mun yi babban kamu a garin Bauchi, yayin da wasu daga cikin matasan malamai da muke fata Allah ya tsawaita mana ransu su zamto dattijai a lokacin sun zamto kasurguman malamai insha Allahu, sun halarci nan garin Bauchi, sun kuma gabatar da bita wa malamai musamman akan harkar tafsiri ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ke ƙaramar hukumar Bauchi. To amma ni da na hango su, ba na gayyato su ne don su yi min bayani akan abin da suka tattauna a gurin waccar bitar tasu ba. Na hango su ne saboda na hango wani abun alheri da ku masu bin wannan shiri da bibiyarsa insha Allahu za ku amfana. Ga wanda suke kallon mu ta hanyar kafar sadarwa ta Facebook ko ta TikTok, a kai tsaye za su gani tare da wani matashi, yayin da kuma rashin wato isasshiyar kujera a wannan ɗakin watsa taro ya zamto ɗayan kuma yana ɓoye. Kusa da ni akwai Malam Muhammad Musa Ɗan Kwano. Almajirai sun san wannan sunan, ko ba komai ba a ce maka shine shugaban kwamitin ilimi a cibiyar Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo da ke Kano. Kusan za ka iya cewa shine ke bibiyar dukkan abin da ya shafi harkar da malam ya rubuta ko ya watsa na ilimi, suke tattara shi don ya zamto cewa an samar wa 'yan baya abu wanda yake kammalalle cikakke, abin bai watse ba. Kusan duk malamin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da ɗalibai ƙwarara, to haƙiƙa ya yi masa babbar ni'ima. Malamai suke cewa wannan ya saka Imam Malik ya yi tsara wa sauran sa'anninsa su Laisu, su Auza'i, amma dukansu su ma manyan malamai ne waɗanda suke iya zamtowa kafaɗa da kafaɗa da shi. To Malam Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo yana da irin waɗannan a gurare daban-daban. Mu ma a nan cikin gari.
Mu ne 'yan ƙananan almajirin nasa. Bayan Allah, duka duniyar yau da mai bibiyar social media da wanda ma baya bibiya ya san labarin abin da ake cewa wasu wai 'yan Ƙur'ani zalla. 'Yan Ƙur'ani zalla, wai su littafin Allah kaɗai za su bi, amma za su bijire wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gabanin in fara tambayar Malam Muhammad Musa, sai in ce mu irin wannan abin da ke faruwa, ya ku masu bibiyan wannan shiri da kuma waɗanda wannan zance zai je musu daga baya, kada ku ringa ɗaga hankalinku, bal ma kamata ya yi ku ƙara samun nutsuwa da cewa lalle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama annabin gaskiya ne, domin dama ya faɗa cewa abubuwa za su ci gaba da rikicewa, wasu abubuwa su yi ƙoƙarin canjawa daga inda ya bar su. Cikin abin da manzon Allah ya faɗa cewa zai zo nan gaba a baya amma babu shi a zamaninsa, akwai hadisin da Abu Dawud da wani ma wanda ba Abu Dawud ba suka rawaito: shakku an ya'tiya ahadun minkum shab'ana ala arikatihi yaqulu ma wajadna fi kitabillahi ittaba'na, cewa an yi kusa a samu, musamman 'yan uwana da suke bibiyan mu a karkara a yau, ku karkaɗe da saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga tarihinka, har mun ci ya kai minti 8 a cikin shirin. Wannan zancen na cewa wai su Alƙur'ani zalla kawai za su bi samuwa, domin kamar da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Tarihi kusan kullum maimaita kansa yake. Duk wani abin da kaga ya faru, to an taɓa yin wani abu a kamar sa a baya. Bismillah.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, ‘yan uwanmu masu bibiyar mu da kuma kallon mu a cikin wannan shiri mai albarka, ina yi mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika bayan da na iya dole na bi umarnin babban malamin mu, amma ban gama shirin abin da zan faɗa ba a matsayina na ƙaramin almajiri, sai dai in nemi taimakon Allah, kuma muna tare da shi, idan inda muka yi kuskure sai a tayar da mu. To malam ya yi tambaya dangane da abin da ya shafi wannan aƙida ta waɗanda ake kira 'yan Ƙur'ani zalla, ko ka kira su 'yan ƙalaƙato, ko ka ce musu 'yan tatsine, wanda kuma a duniyar musulunci aka san su da alƙur'aniyuna, saboda yadda suke ƙoƙarin jingina kansu da alƙur'ani, su ce su mabiya alƙur'ani ne kuma shi kaɗai za su bi zalla, shi yasa ake ce musu ƙur'ani zalla. To akarmukallahu, kafin na je ga batun tarihi yaushe wannan ƙungiya ta fara kuma yaya suke, dukkanin al'ummar musulmi sun san matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai a ƙara ƙwanƙwasa zukata mana a cikin littafinsa mai girma. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ce haƙiƙa manzon Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, haƙiƙa Allah yayi baiwa duhun kafirci da duhun zalunci da duhu na wauta da dukkanin wani duhu da zaka faɗa. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ce liyukhrijahum min adh-dhulumati ila an-nur, domin Allah ya aiko manzo ne domin ya fitar da mutane daga dubbai iri-iri, duhun kafirci, duhun shirka, duhun zalunci, duhun kaza, duhun kaza, zuwa ga haske guda ɗaya, hasken musulunci. To da Allah ya aiko shi, ya tulo alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, sannan wa yu'allimuhumul kitaba, yana ƙara karantar da su alkitabu, shine alqur'ani, wal hikma, da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ko a wannan ayar, akramukallahu, muka tsaya, ya nuna cewa akwai alqur'ani sannan kuma akwai saƙon manzon Allah sallama, amma ba shine gaban magana bala Allah za ta zo a gaba. Gaban magana shine ni'imar da Allah ya yi na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malaman musulunci ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suke ƙoƙarin fitowa da mutane wannan girman ni'imar da wannan alherin gwaggwaba wanda babu kamar sa. Babban malami Ibnu Nasiruddin Dimashqi da ya rasu shekara ta 842 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai rubuta wagegen littafi mujalladi ɗaya akan zallar tafsirin wannan ayar, kusan shafi 500 da wani abu. Juzu'un fi tafsiri qaulihi ta'ala laqad manna Allahu 'alal mu'minina. To wannan baiwa ce a gare mu. To amma su 'yan tatsine, 'yan Qur'ani zalla ɗin nan, ko kuma 'yan Qur'aniyuna kamar yadda aka san su a duniyar musulunci, suna ja ne da wannan ni'imar. Sun yadda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kuma ba su yadda da sakonsa ba. To sai mu dawo gaba ta tambayar, shine yaushe suka fara, yaya tarihin su yake.
To akar muka Allah, mun san yadda barna take. Sau da yawa takan fara da kaɗan kaɗan, daga ƙarshe kuma sai ta yi zurfi, sai ta ƙara shiga kuma dawa, daga ƙarshe kuma sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi. Asali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da saƙon manzancinsa. Allah ya rayar da shi tare da sahabbansa waɗanda suka ba shi gudunmawa, suka yi imani da shi haƙiƙanin imani. A cikinsu ba a samu wanda ya ja da shi ba cikin masu imani, sai dai kafirai waɗanda suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daman tun asali akwai batun ƙaryata risalan ma baki ɗaya, akwai wanda ba su yadda ma manzon Allah ba ne. To ana nan ana nan sai aka gangaro aka zangaro, a zamanin sahabbai sai aka samu wasu mutane sun samu wata irin shakka da wani irin wahami. Suna ganin to tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, cikin su babu sahabi ko ɗaya.
Oh, sai bayan annabi ya mutu.
Sai bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya da tsawon shekaru masu yawan gaske ma. A zamanin sahabbai sai aka samu wasu, su kuma wahami ne ya same su da rikicewa. Sai suke ganin ai tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya kuma ya bar Alqur'ani, to duk addinin nan da za a yi na musulunci komai a samu mar hujja a cikin Alqur'ani. A tsaya iya wannan kadai. Shine babban malami al-Imam al-Hakim an-Naisaburi a cikin littafinsa al-Mustadrak ala Sahihaini tun shekara ta 405 ya rasu bayan hijira. Da babban malami Abu Dharr al-Harawi a cikin littafinsa Dhammul Kalam. Da babban malami al-Imam al-Khatib al-Baghdadi a cikin littafinsa al-Jami'u li Akhlaqir Rawi wa Adab as-Sami. Sai suka fitar mana da riwaya.
Duk waɗannan malaman a Kano suke?
Akramakumullahu. Shi al-Khatib al-Baghdadi mutumin Bagadaza ne. Al-Hakim an-Naisaburi mutumin Naisabur ne wanda yanzu tana yankin Iran.
Haji kana cewa sai ya mutu shekara 400 ma.
405. Kaga yau shekararsa kusan 1000 da ɗoriya da rasuwa.
To.
Haka shi ma Abu Dharr al-Harawi shekara karni na huɗu ya rasu. Haka shi ma al-Khatib al-Baghdadi shekara ta 463 bayan hijira ya rasu. Kaga shekaru dubunnai da rasuwarsu. To duk sun rubuta littattafai, kuma Allah ya gadan mana da littattafan nan nasu ana karanta su. Al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim, al-Jami' li Akhlaq al-Rawi da Dhammul Kalam. To sai suka ce suka rawaito mana daga Hassan ibn Abi al-Hasan al-Basri, wanda shi kuma tabi'i ne cikin masana addinin musulunci, malamai masu gudun duniya. Shekara ta 110 bayan hijira ya rasu.
Allah.
Saboda haka Hassan al-Basri sai yake cewa na Imran dan Husayn, sahabin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ne. Yana zaune yana karantar da mutane, sai wani mutum ya dinga magana daga nesa. Yana cewa a'a, mu kazantar da mu abin da kaɗai Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Hadisai yake karantarwa abokansa, afwan, almajiransa. Sai mutumin ne ya dinga yin magana ta nesa yana cewa a'a, mu Alƙur'ani ya ishe mu, ka ban mu kawai iya da iya Alƙur'ani. To sai Imran dan Hussein sai ya umarta ya ce ku matso da shi, ku sai daina magana daga nesa.
Imran shi kuma ai sahabi manzon Allah.
Shi kuma Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Da ya zaunar da shi a gefen sai ya ce da Allah in tambaye ka, yanzu a cikin Alƙur'anin nan gabaki ɗaya, mu ce daga Fatiha zuwa Nasi, an fi cewa daga Bakara zuwa Nasi, amma daga Fatiha zuwa Nasi, ayoyi guda 6236, surori 114, dan Allah zaka iya yi min bayanin sallah filla filla, daki daki, a ce a zahar raka'a huɗu ce, ga lokacinta, ga lokacin fitarta, ga yadda ake tahiya, ga su sami Allahu liman hamida, su rabbi gifirli inna. Zaka iya min akwai a cikin Alƙur'ani wannan bayanin in details bi tafsil? Mutumin nan sai ya tsikke ya gome ya ce wallahi babu. Ya ce to a cikin Alƙur'ani zaka iya gaya min bayanin zakka filla filla, ga dukiyar da za a fitar mata da zakka, a ce mutum yana da garken jakuna za a yi mai zakka? Mun san a ce musulunci ba za a yi Za a yi zakkar tattasai, za a yi zakkan mangwaro.
Babu. Ba zai ba.
To duk mai ware sunna, saboda Alƙur'ani zalla abin da ya faɗa shine wa aqimus salata wa atuz Aqimis salata wa atuz zakat.
Ma'ana dai irin abin da kuke jefa musu na challenge
Na challenge shi Imrana shi ya fara jefa wannan.
Wato tun a haka sahabbai suka yi.
Haka sahabbai suka yi. Sannan ya ce yanzu batun hajji, dawafi sau bakwai, sa'ayi sau bakwai, zaka same shi a cikin littafin Allah ɓaro ɓaro?
Ina kuwa.
Sai ya ce wallahi babu. Sai ya juya sai yake cewa ayya qaum, khudhu anna wa illa latadillunna. Yace wallahu ya ku mutane, mun shaida mun zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ji daga maganganunsa, kuma da amana muke faɗa muku abin da ya faɗa. Dan haka ku karɓi abin da muka ce muku na annabi ne daga gare mu, in ba haka ba wallahi za ku ɓata. To sai aka yi sa'a mutumin nan mai rabon shirya ne. Take sai ya ce ahyaitani ahyaka Allah ya aba Nujayd.
Allahu akbar.
Ya ce ka rayar da ni, Allah ya rayar da kai ya kai baban Nujayd, shine alkunyar Imran dan Husayn. To waɗannan su ne asalin burbushin, amma su ba irin salon waɗannan mutanen suke bi ba kamar yadda zamu ji a gaba.
Allahu akbar.
Su wahami suka samu, Suke ganin ai yanzu tunda manzon Allah sallama baya duniya, ya shiga ya ƙawata musu wani abu, ya ba su wata shakka da wata shubuha.
Ma'ana da shedan ya shiga ya tsawata musu wani shirme.
Sai suke ganin ai tunda manzon Allah sallama, sun yarda manzon Allah ya zo ya zauna ya karantar da sahabbai hadisi, duk sun yarda. Sabanin suna wannan da suka samu tatawur kore masu hadisan suke, sai da suka ji wahala suka dawo suna eh ya faɗa, amma sun cakuɗa ne da na ƙarya da na gaskiya, kamar yadda la'alla tambaya za ta iya shigo akan haka. To sai Imran dan Hussein ya nuna cewa lalle lalle su bi sunnar manzon Allah sallama. Mutumin nan ya yadda ya karɓa ya amince. To daga nan shiru tsit, sai wannan aƙida ta ɗan ɓuya, ba a ƙara jin masu burbushinta ba ko masu ƙoƙarin tayar da ita. Sai da aka taho aka taho aka taho aka zo wajen ƙarni na biyu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gabanin ka je zuwa ga can.
Na'am, akarmukallah.
Wannan abun sai tuna min wata aya a cikin Alkur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk wanda ko bai yi addini irin na su sahabban nan ba, babu ruwan Allah da imaninsa. Fa in amanu bi misli ma amantu bihi faqad To saboda haka kaga da ya tunatar da su.
ihtadaw. Gaskiya ne, akramukumullah. Wannan aya mai kwankwasa zuciya ce.
Allahu akbar.
Ga sahabbai, ga yadda suka yi imani, ga yadda suka yi addini, shine tare da hadisai, alqur'ani, hadisi, ba su ce alqur'ani zalla ba. Kuma Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Sannan Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina.
min ba'di
Suwaye mu'minai na farko?
Sahabbai.
Dukhulan awwaliyan.
To kar da lokaci ya ritsa mu. Mu je. To tun daga lokacin kace sai aka
To daga lokacin kuma sai aqidar ta mutu, tunda Allah ya kawo waraka ta ilimi. Dama akarmukallahu a ilimi shi yake warkar da al'umma. In dai da ilimi, to irin waɗannan bid'o'in da irin waɗannan shubuhohin da waɗannan ƙazantocin duk za su kau. To sai a irin karni na su Imam Shafi'i, a karni na biyu, sai aka samu wasu masu irin wannan aƙida sun ƙara tashi, suna inkarin hujjiyatu sunna, cewa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba hujja bace a cikin addini. To shine sai Imam Shafi'i suka tashi suka yaƙe su haikan.
Okay, shi
Imam Shafi'i ya rasu tun shekara ta 204 bayan hijira, an haife shi shekara ta 150 bayan hijira. To saboda haka shi yasa a littafin sa Al'ummu ya kawo tattaunawa ma da suka yi da wani ya kuma ɗalibin Imam Malik.
Kuma ɗaya daga cikin ulama abun ayyimatu arba'a ɗin nan.
Arba na mazahib, a ce mazhabin Shafi'i yayin da Indonesia da Malaysia da wannan yankin, shi ma ya yi fama da su, yana nan akar mukalla.
Shi ma ya yi fama da su. Ɗaliban ilimin in suna su zaga
Yanzu nan ana son sa, a gobe gobe nan za a same shi a kasuwa da yardar Allah.
To kun ji ba.
Kitabul Ummi lil Imam Shafi'i. To daga nan akramukumullahu bayan sun yaƙe su dai, ana samun a lokacin wannan tafiyar tana tafiya fardiyan ne a ɗaiɗaiku, ba wata ƙungiya ce da su ba da wata shauka a ce suna da shugaba ko suna da masallacinsu mai zaman kansa ko garinsu mai cin gashin kansa. A'a, wasu ɗaiɗaiku ne, ka samu mutum ɗaya a nan unguwar ka ɗan samu, a fardiyan suke tafiya suka samu wannan wahama a lokacin sahabban da a lokacin Imam Shafi'i.
Okay. To amma daga wani lokaci ne, dan kaga har yanzu muna shekara ta 150, in muka ce za mu biyo abin yau shekara 1400 Sai mu tsaya akan tarihi.
Da 400.
Zan tambaye ka Malam Musa. Daga wani lokaci ne aka fara samun su haka a matsayin ƙungiya har suka yi ƙarfi a wani yanki na duniya, ko kuma dai kawai sai dai a gurinmu ne kawai aka fara samun irin wannan hayagagar har aka samu 'yan tatsine?
Eh, to akarmukallahu a gurguje, a ƙarni na tara sun ɗan fito kuma sun ɗan yi ƙarfi, babu laifi.
Ma'ana bayan hijira, bayan rasuwar Kamar bayan rasuwar manzon rasuwar manzon Allah.
Bayan hijira, ƙarni na tara. Bayan shekara 900 lokacin su Imam Suyuti har ya tana haɗe da Pakistan.
1902 fa lokacin da turawan mulkin mallaka suka shigo Najeriya.
Na gaskiya ne.
Eh, lokacin su Archbishop Ajayi Crowther.
Na'am. To a daidai wannan lokacin akramakumullah sai aka samu asali akwai wani Said Ahmad Khan ya fara fito da wannan aƙidar, yana ƙaryata hadisai, amma kuma bai ƙirƙiri wata ƙungiya mai cin gashin kanta akan haka ba.
Masu Royal Company. A wane yanki kenan a duniya?
A yankin India da Pakistan. To ana nan ana nan, a daidai 1902 din sai aka samu wani mutumi da ake kiransa Abdullahi Chakralawi ko Shakralawi kamar yadda suke ce masa, wanda ya rasu shekara ta 1914, bayan ya ƙirƙiri ƙungiyar da ya ƙirƙira da shekara 12 Allah ya rasu.
Shekarar da aka haɗa Najeriya kenan.
Na'am, Allahu akbar.
Amalgamation.
Allahu akbar. To a daidai lokacin ya rasu. To 1902 ya fito da wannan aƙida, ya sa musu suna Ahlul Dhikr.
Ci gaba ya gafarta malam.
Saboda haka sai ya sa musu suna Ahlul Dhikr. Saboda haka daga nan sai ya dinga rubuta littattafai, yana rubuta takardu a mujallu, yana kiran mutane zuwa ga watsar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da riƙe Alqur'ani zalla. To daga wannan lokacin ne aka same su a matsayin ƙungiya a duniyance. Ana nan ana nan sai suka kuma fara fantsama duniya, suka shiga yankin Larabawa irin su Misra da makamantan wannan. Saboda haka aka samu irin su wani likita, likita ne ba malamin addini ba, Tawfiq Siddiqi da makamantansu suka ɗauke nauyin aƙida, suna yin rubuce-rubuce, kuma turawan mulkin mallaka suna mara musu baya, suna ba su kuɗaɗe.
Suna ƙarfafa su sun san aikin da za su yi musu wajen rusa musulunci.
saboda sun san
Dan in dai ka rusa hadisai, to ka rusa musulunci. Kamar yadda Imran dan Hussein ya faɗa musu ne, ai ba sama da wannan maganar. In dai sallah za ka yi, in ba hadisi, ya za ka yi sallah?
To ai shi Qur'anin karan kansa, in ka rusa sunna ka rusa Ta yaya aka san Qur'anin?
Ka rusa shi, akramukumullah. Ta yaya aka san Alqur'ani shi ne. To daga wannan lokacin ne dai suka samu a ƙungiyance, a duniyance kuma. To daga nan kuma suke ta suɗaɗowa, suna suɗaɗowa, suna shiga garuruwa daban-daban, har mu suka iso mana zuwa ga wannan ƙasa.
To mu a nan ƙasar tamu, in misali aka ce mu duba abin a tarihance, kamar daga wani lokaci ne aka fara samun burbushin su a nan ƙasar tamu Najeriya?
An samu burbushin su a lokacin 1970s, 70s aka samu burbushin su lokacin Marwa Mai Tatsine. Mun san wanda ake kira Muhammad, hoton nasu na irin mutanen da ke kan duwatsu. To ana nan, ana nan, akwai irin waɗanda Ingila take aikowa a matsayin kamar 'yan bazata wanda suke al-istishraq wa tansir. Abinda na tsallake akar muka an ka duba daman ita Indiya, duk wani sharri da zai faru, zai shigo duniya na mummuna aƙida, daga nan yake saduwa, saboda yawansu da kuma bambancin addinai masu yawa. Yanzu mu duba al-istishraq wa tansir ɗin nan, daga ina ya taso? Wannan annan Ahmadiyya masu cewa annabi ne daga can ne. To su daman sun yi ƙaurin suna da fitowa da munanan aƙidu.
Wato na ƙi in tsayar da kai a gabar ne saboda gudun kada mu tsaya kada lokaci ya cin mana. Amma in ba haka ba, ai ta yi kama da Iraki, Inda da ya ce mun yi karatu da su, da ɗabi'unsu da halayyarsu da abubuwan ban mamaki.
Iraki.
Na taɓa ganin wani ɗan uwana a aji ya kawo na wata jarida, wai a garinsu cewa wani malami ya je na wa'azi yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana so ya zo Indiya amma ba shi da kuɗin jirgi ne. Ya yi kira aka tara manzon Allah kuɗin jirgi. Kaga mutanen da irin wannan shirman za su iya ɗaukar
sa. Za su iya ɗaukar sa. Wannan kuma me ba zai zo musu karɓa ba.
Mu bar wannan yanki.
Amma mahallin shahid akar muka dalili dan a san cewa ba mamaki da wannan mummuna aqida ta fito daga can. Kuma ba wani abin kirki ba ne tun daga yankin ga tarihinsa.
Kuma bari in faɗa maka ga wata mala. Yanzu kaga ɗauki misali Ahmadiyya, wanda kusan kowace jiha a nan ƙasar za ka samu suna da babban masallaci da babban kuma amma ba kowa.
asibiti da makaranta,
A zaka kuma suna harkar kuɗi. Kamar yadda yanzu ne bai wuce kwana 2 na karanta wani rahoto na wasu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ce a'a kawai Sahihul Bukhari. Shi yasa za ga akwai wata irin tsana ta musamman da suke wa Sahihul Bukhari. Kuma duk wanda yake duniyar yau ya duba cikin intanet ya sace zai ga.
Saboda haka da ya zauna a matsayin ɗan aikin gidansa, shi Marwa Mai Tatsine yana kula mai da harkokin gida da share-share da wanke-wanke, sai fuskanci kamar mutum ne mai ɗan zaka'i haka, sai ce to bari ya ribace shi. To ta haka ne sai ya ƙoƙari a wannan matafiya ta Qur'ani zalla. Da ya zo sai ya dinga tara almajirai mummuna fassara, sai ya amfani da salo ga lokacin ana cikin duhun jahilci, lokacin kuma malaman allo iya yadda ka kware a bugun ƙasa abusan kam.
cewa ina Inna na kawo mai rabbina yawman abusan an kace kam, an kace ɗari za ta yi tarbe ka.
Sai tarbe ka. To sannan akar muka Allah yanzu sai utilal kharrasun, ga karas, ku kashe masu karas. Wa qarna fi buyutikunna, mataki a kansa aka zubar da jini, kowa ya san irin yadda ko wanda ya bi
Kano da Gombe da Yola. Wani abu ne wanda yake wasu muka ba su dama sun fi mu sani ma. Muka ci bikin yan bazata.